Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na 12. Ni fa na ɗauka aljanu gare ta, don kukanta muka dinga ji tun daga ɗakina, shi da muka fito ni da yarana cikin shirin ko ta kwana. Nana ce ma ta rukunkume ni, da na yi niyyar shiga, sai ta ce min kar in shiga, ba zan shiga ba, ana dukan mutane a ɗakin. Shi ne mai gidan naku ya shigo ya ce ku fita, ku zo nan ko? Maman Jalo ta ƙarasa mata labarin tana mata kallon wawuya so kuwa. Adama ta bata amsa tana murmushin takaici. Dan sun mugun mai da ita wacce bata san me take yi ba, bata san kan duniya ba. Kuma ko a gurin arna bata taɓa jin inda aka yi haka ba. Wannan wani irin rashin mutunci ne da cin fuska haka. Amma kuma fa kuka take yi na gaske, Adama ta faɗa don tana son ta ƙaryata abin da ya faru. Hakan yana daga cikin plan ɗinsu Maman Nana. Sarai ta faɗa tana girgiza kai. To uban mai zai hana su tsayawa har zuwa lokacin da ya dace, cewar Maman Jalo. Jarabar kuma ina kika barta? Kai, amma an ji kunya wallahi. O ni Sirayya, namiji, namiji kwandon zawo. Allah ka raba mu da sharrin ɗa namiji. Amin, Maman Jalo ta amshi, suka ci gaba da maganganu, wanda Adama nata ido ne kawai. Ta ma kasa buɗe baki, zuciyarta cike da azalzalar, kamar ta je ta musu tsinannen duka ko za ta huce. Ganin dare na ƙoƙarin yi, ga Sarai da Maman Jalo sun kasa barin labarin da wanda yake sa jinin ta hawa. Ya sa ta musu sallama za ta je ta ɗaura abincin dare, ko da kuskus ne. Barin yaran ta yi a gidan ta nufi gidanta. Tana shiga gidan ta fara jin koke-koke na tashi daga ɗakin Nazifa. Ga kuma ƙofar ɗakin a buɗe. Kicin ta shiga wanda yake kallon ɗakunansu ta fara jajjaga kayan miya. Tana girki zuciyarta na raɗaɗi. Don abin da kunnenta ke jiyo mata ya shige wa tunaninta. Wai Anwar mutumin da take so yau shine yake tare da wata ba ita ba. Shi yake biyan buƙatarsa a jikin wata ba ita ba. Kuka take sanyi amma ta danne don tana son a yau ta cire son Anwar a zuciyarta kwata-kwata. Haka ta ci gaba da aikinta, idan hayaniyar ya yi mata yawa sai ta tafi falonta ta je ta zauna. Kuma har lokacin ta ki ta yi kuka ko ta samu sassauci a zuciyarta. Anwar yana can ya kasa barin jikin Nazifa don magungunan da ta yi amfani da su. Ita kanta ba ta san iyakacinsu ba. Nazifa ta wahala iya wahala, ta yi kuka, ta yi yakushi, ta yi ihu, ta yi cizo duk a banza. A ƙarshe su ma ta yi, amma gogon bai ma sani ba don baya cikin hayyacin shi. Da ya yi niyyar barin jikinta sai ya ji kamar za a cire mashi ran shi. Abu tun yamma sai bayan magariba ya samu hankalin shi, ya dawo jikin shi. Kallon ta yayi tana kwance jagab. Ba ko alamar numfashi a tattare da ita. Kin yi wa kanki, ya faɗa a hankali yana mai da numfashi. Kana ya tashi da niyyar ya fita. Da sauri ya koma ya zauna don ya ji kafafuwan shi sun kasa ɗaukan shi. Ga kuma hajijiya da yake gani. Nan take kuma kanshi ya fara sarawa kamar zai rabe gida biyu. Ya fi minti 15 zaune yana dafa da kanshi sannan ya samu ya iya miƙewa tsaye. Ya je wajen farsa ya saka ya hanyar fita. Har ya je bakin ƙofa ya juyo don ganin ko Nazifa ta farka. Ganin har lokacin tana nan a sume, ya sa ya shiga toilet ɗinsa ya ɗebo ruwa ya watsa mata a fuska. Da gigitaccen ihu ta farka tana ƙoƙarin tashi amma ta kasa. Sunanta ya kira ta yi shiru tana shashshekar kuka don mugun raɗaɗi da ciwon da take ji a jikinta. Nazifa ya ƙara kiranta wannan karan a zuciye don shi ma haushinta yake ji na niyyar kashe shi da ta yi. Bata amsa ba ya saka ya fice daga ɗakin. A kicin ya tarar da Adama tana kaɗa miya ya shigo a sanye kamar mara gaskiya. Bata ko nuna alamar ta ji shigowar shi ba, ta ci gaba da aikinta. Gyaran murya ya ce, "Kin yi girki ne?" "Eh." Kawai ta ce da shi, tana rage wutan gas. So sakan shi yayi ya marasa ta inda zai yi mata magana. Can ya daure ya ce, "Ki ɗora wa Nazifa mana tukunya, babba, sai ki taimaka mata. Da Allah." Ya karasa maganan yana ɗan waro idanun shi, shi kanshi shakka shakkanta yake ji. Saurin juyowa ta yi da idanunta tafi da ƙwalla, tana kallon shi don bata taɓa zaton renin wayan nashi ya kai haka ba. Yanayin kayan da yake jikin shi ya sa ta ji kunya da takaici ba shi ba. Ashe ma gwanda da aka kora su waje, don da ta san a yau yaranta da sun ji ko sun gani abin da hankalinsu bai gani ba. Ɗauke kanta ta yi don kallonsa zai iya haddasa mata bugawar zuciya. Kin ji? Ya faɗa a marairaice. To, ta ce da shi tana buɗe gurin ajiyan tukwanenta.
Side ɗin shi ya nufa, ya shiga yayi wanka, ya fito yayi sallah. Adama tana gama cin abincinta, ta ɗaura ruwan zafin kamar yadda ya umarce ta. Bayan ya tafasa, ta sa a bucket ta nufi ɗakin Nazifa da shi. Sallamar ta uku ba amsa ba, tana nan tsaye ta ƙara na hudun shiru, ya sa ta kusa kai cikin ɗakin. Ta yi hanyar toilet. Nazifa kuma tana jin ta ta shiru don ba ta ga dalilin da zai sa Adama ta shigo mata ɗakinta ba a irin wannan yanayin. Tana wannan tunanin ne ta ga shigowar Adama ɗakin nata. Da sauri ta ja blanket tana rufe jikinta cike da haushin Adama. Ita kuwa Adama tsaki ta za a ranta ta ce, "Me zan gani a jikinki da wasu nonuwanki kamar guga?" Tana ajiye ruwan a toilet ta fito, ko kallon inda Nazifan take bata yi ba. Maman Nana, ki taimaka mini zuwa ban ɗaki, na kasa tashi wallahi. Nazifa ta yi ƙarfin halin magana don kawai ta ba Adama haushi, duk da ciwon da take ji a jikinta. Ki jira wanda ya hana ki tashin ya zo. Ta fice daga room ɗin. Murmushi Nazifa ta yi na cin nasara ta ce, "A hankali zan datse 'yar soyayyar da Anwar ɗin yake miki, ki bar min gidana." Naushi ta kawai iska wanda ya sanadin jijjigar jikinta. Ya taɓo sabon ciwo ta fashe da kuka. Tana cikin kukan Anwar ya shigo, fuska babu ba fallasa. Isa bakin gado yayi yana kallanta, sai a lokacin ya ji tausayinta a ran shi. To ki bar kukan mana, haka ya isa. Kin kula shi ta yi tana mai ci gaba da kukanta. Sai da ya ɗau lokaci yana rarrashinta sannan ta yi shiru. Ya taimaka mata zuwa toilet. A can ma daru ta saka mishi sai da ya daka mata tsawa. Ta shiga hankalinta ya mata abin da ya kamata suka fito. Bayan ta kimsa ne ya fara sallar magariba wanda Anwar ne ya tilasta mata ta yi, don cewa ta yi wai ba za ta iya ba. Kiran sallar isha da ake yi ya sa ya dawo daga duniyar tunanin da yake ciki. Mamaki yake yi akan halayyar Nazifa, akan addininta. Yana lura a lokacin da suke toilet, wankan da ta yi ma sai da ya ci gyaranta. Nan ma tana kumbure-kumbure ta yarda ya gyara. To gashi yanzu ma sallar nata ya ci gyaranta ba kaɗan ba. Tashi yayi ya fita zuwa masallaci don bin jam'i. Bayan an yi dare fito tare da Musa wanda da alama ya riga shi zuwa masallacin. A hanyarsa na dawowa gida Musa ke cewa, "Ango, ango, yau ka yi laifi, amma ni na sha masifa fa. Surayya na ta bambami wai ka kori yara har da uwarsu." Murmusawa Anwar ya yi don bai ga abin tashin hankali a nan ba. Adaman ne ba ta gane abin da nake nufi ba. Ina nufin ta kai yaran sai ta dawo. Amma ita dawo har ta ɗora abinci. Dama tana ɗan son zaman ne, shi yasa fa take fakewa da cewa na kore su. Mata dai duk yanda ka musu, ba za ka yi gwaninta ba. Shi yasa ban ma tsaya mata bayani ba. Na bar mata gidan, na taho masallaci. Ina amaryar? Na ga alamar kamar ba sai mun raka ka ba ko? Musa ya ƙara shi maganin yana ƙyalƙyala dariya. Anwar bai kula shi ba. In banda murmushi da yake har suka iso ƙofar gida. A nan ma hira suka taɓa, kana Musa ya shiga gidan shi, Anwar kuma ya shiga mota ya bar unguwar. 8 daidai na daren sai ta dawo da Sinana, tana son zama ta yi gulma ba sararin yin hakan. Don Musa yana gida yana jiranta ta dawo ta ɗora musu abinci. Bata so ba haka ta yi wa Adama sallama ta tafi. Adama ta tambayi yaron ko za su ci abinci, da sauri suka amsa mata da eh za su ci. Ta zuba musu tuwo da miyan waken da ta yi. A falonta kan kafet ta ajiye musu suka ci suka koshi. Suna gamawa ta ce su tafi ɗakin su su kwanta. 9 saura kwata ya dawo da ledoji a hannunsa. Ɗakin Adama ya fara shiga ya miƙa mata nata, kan ya wuce ɗakin Nazifa da sauran. Awa ɗaya da haka ya kira Adama a waya, kan ta zo falon shi yana son ganinta. Hijabinta kawai ta zurma ta fito. A bakin falon ta yi sallama ya amsa kana ta shiga ta zauna akan kujera. Shiru ta yi kanta a ƙasa tana murje ‘yan yatsun hannunta a hankali. Anwar ne ya fara magana da gode wa Allah, kana ya fara nasiha akan zaman lafiya da kuma su haɗa kansu da sauransu. Mamaki ne ya cika Adama kan ina Nazifan take. Don shigowanta Anwar kaɗai ta gani akan tusita. Ɗago kanta ta yi ta hango Nazifa lafe a jikin Anwar ɗin, kamar ta shige cikin shi. Nazifa na ganin Adama ta ɗago kanta ta kare shigewa jikin nasa tana yi wa Adama wani shu'umin murmushi. Murmushin Adama ma ta mayar mata har ana ganin alamar haƙorinta. Kawar da kai Nazifa ta yi don ba haka ta so ba. Yana gama nasihar Sam ya tambayi Adama batun kwana, nawa nawa za a sa. Duk yanda ka sa haka yayi, ta ba shi amsa kanta a ƙasa. Sweetie a sa kwana hurhuɗu, in ji Nazifa tun kafin a tambaye ta. Shiru ta yi kamar ba zai amsa ba.
Don makale shi da ta yi a gaban Adama bai mishi daɗi ba. Tun kafin Adama ta shigo, ya ce ta matsa, amma ta ƙi, wai sanyi take ji. Sannan ko ‘'yan kunyan nan da amare suke ji bai ga alama ba tana da shi. Kwana 4 ya yi yawa, ina laifi biyu kuma, haka ya miki Adama? Anwar ya ƙara tambayanta. Yayi, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, ya ba da zaman lafiya. Ta faɗa tana murmushi wanda ke ƙona wa Nazifa rai. Amin amin. Anwar ya amsa da jin daɗi a fuskarsa. Kefa Nazifa? Ya jiyo yana ƙoƙarin raba ta da jikin shi. Shiru ta yi tana tura baki, fuskarta da alaman ta yi fushi don me yasa ba a bi shawaranta ba. Ƙara nana ta tambayar ta yayi sannan ta ce, "Ba kun gama magana ba? Ni ai nawa ido ne." Ban gane nufinki ba. Anwar ya faɗa ran shi a ɗan ɓaci. Ai ba za ka gane ba. Nazifa ta mayar mishi da amsa, ta tashi ta shige bedroom ɗin shi, tana ɗingishi. Da mamaki ya bi bayanta da kallo, don bai taɓa zaton tana da raini haka ba. Ganin haka ya sa Adama da tashi tana masa sallama, tana cewa kaɗan ka gani. Washe gari Adama ce da tashi ta da kayan karyawa na ɗumamen tuwo. Amarya da ango suna can suna baccin huta gajiya. Ba su tashi ba sai kusan 11 na rana. A kan dining table sai ga breakfast ɗinsu wanda har wanti Adama ta dafa musu. Nazifa ce ta ce ba za ta ci tuwo ba, dole sai dai Anwar ya fita ya mata take away, shi kuma ya ci tuwonsa. Don baya garajen girkin Adama ya wuce sa. Kwana 7 ya yi a ɗakin amarya kan ya dawo ɗakin Adama, kamar yadda addini ya tanadar. Sai da ya dawo bai nemi biyan buƙatarsa ba gurin Adama har ya gama kwanakinsa 2 ya koma ɗakin Nazifa. Wata Nazifa 3 da ɗaura aure ta kila ta murmure har kiba ta yi. A cikin watannin nan Nazifa in banda gaisuwa babu abin da yake haɗa ta da Adama. Nan ma sai sun haɗu a waje, Adaman take fara mata magana. Ko da wasa, ba ta taɓa barin Sinana suna shiga mata ɗaki ba, wai a cewar ta za su ɓata mata guri. Sannan ba ta cika cin girkin Adama ba, wai kyankyaminta take yi. Haka za ta shiga kicin ta soya kwai 10 ta haɗa ti mai kauri ta sha ta yi gyatsa. Wata rana kuma ta dafa indomi da sardine ko ta aika waje a yi mata take away. Jis su ne ruwan shanta, don shan hauka take musu ganin ga su birjik a firij ɗinta. Ba sabon ba. Da sun kare za a kawo wasu a zuba mata. Idan ranar girkin Nazifa ya zo kuwa, kowa haƙuri yake yi har mai gidan. Don ta ringa nanata masa shinkafa da wake kenan, jollof na taliya kamar na 'yan firamare. Anwar yana ba ta kuɗin cefane, amma haka za ta soke. Ko 5 ba za ta kashe ba. Sai dai ta tara ta siyo maganin mata wanda a tunaninta su ne suke ƙara mata kima a idon Anwar. Kafin Anwar ya auro Nazifa ya saba shi zai siyo komai da komai na amfanin gida. Dalili kuwa Adama ba ta son shiga kasuwa. A hakan kuma duk safiya idan ya tashi fita zai ajiye mata kuɗin cefane. In case idan za a buƙaci wani abu. Zuwan Nazifa ta so ta canza wannan tsarin saboda ta san Anwar zai ƙara musu kuɗin cefane. Ita kuma ta samu na kashewa da tarawa, sai dai hakan ta bai cimma ruwa ba. Tun da Anwar ya ƙara aure ya daina biyan buƙatar shi a gurin Adama. Dalili kuwa shine tsimewan da take yi a duk lokacin da ya neme ta yana damun shi. Dan gani yake yi kamar yana takura mata ne ko ba ta gamsuwa da shi. Na biyu kuma rashin kula da tsaftar jikinta, don a koda yaushe yake tare da ita tsamin jikinta na zauta shi. Na uku yana son ta hankalci da shariyan da ya mata watakila ta gyara halinta. Ta gefen Adama tabbas hakan yana damunta. Ba wai don tana son abin ba, a'a, tunaninta shine burin shi ne ya cika ba tare da ya sake ta ba kamar yadda ya faɗa a baya. Yanzu ta ƙara tabbatar da maganganun shi da yake cewa ni ba na son ta, kwata-kwata ba na son magana ta haɗa mu da ita, don ƙyanƙyaminta nake ji. Wato akan ya sake ta, ta koma gida, iyayensu za su zage shi. Gwanda ya ajiye ta a gida da sunan matar shi mai renon 'ya'yan shi, alhali kuwa baya haɗa makwanci da ita. Ƙoƙarin Adama a yanzu bai wuce a ce ta yakice soyayyar Anwar a ranta ba. So take yi gaba ɗaya ya zamto babu ko da ɗigon sansa ne a zuciyarta. Sai dai hakan bai samu ba, don a duk lokacin da ta ga yana rawar ƙafa akan Nazifa, ita kaɗai ta san irin raɗaɗin da take ji a ranta. Soyayyarsa kuma ƙara ƙaruwa take a zuciyarta, musamman idan ta tuna da zaman jin daɗi da suka yi kafin ta samu ciki. Anwar yana samun yadda yake so a gurin Nazifa. Za ta gyara mishi ɗaki, ta kimtsa mishi komai, sannan a koda yaushe jikinta na fitar da daddaɗan ƙamshi, wanda yake burin ina ma admici haka. Tana kuma biya mishi buƙatun shi, wanda in shi bai nema ba, Ita za ta jawo shi. Matsalarsa da Nazifa rashin kunya, rashin kula da addini, da san kuɗin tsiya. Anwar bai taɓa tsammanin akwai wani mahaluki da zai iya masa fitsara ba. Saboda tun tasowansa mutum ne mai son girma sosai. Ana girmama shi. Amma tun da ya auri Nazifa, take kelaya mishi rashin ɗa'a kala-kala. Abin mamaki kuwa shine ya kasa controlling ɗinta kwata-kwata. Da ya nuna ɓacin ran shi, sai ta bar gurin tana gunguni. Za su yi kwana 2 ba tare da ya mata magana ko ita ta mishi ba. A ƙarshe dai dole da kanshi zai dawo ya lallaɓa ta ko don biyan buƙatar shi. Tunda ya ba Adamu break, rashin san addini kuma kamar ta fi kamari. Sallan asuba ko yaya zai yi, ba za ta tashi ta yi ba. Sai safiya ta yi. Yana ji yana gani babu abin da zai yi don ya san makomar. Ya yi niyyar saka ta Islamiyya amma ta ƙi, a cewar ta ta girmi Islamiyya, ta riƙa shi. Wata rana haka Nazifa za ta haɗa salloli guda huɗu, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Ta yi su duk da daddare. ‘Yan kuma ‘yan imanin suna kusa ne, za ta haɗa biyu, wato azahar da la'asar, magariba kuma da isha. Irin haka duk Anwar yana sani, kuma yana mata nasiha da faɗa, amma Nazifa ko a kwalarta. Ga kuma son kuɗi kamar ya kashe ta. Rana ɗaya ne ba za ta tambaye shi kuɗi ba. Wannan kenan. Bayan wata 2, Anwar bai ga canji daga Adama ba. Ya sa dolen shi ya neme ta, don ya yi mugun kewarta. Daurewa kawai yake yi. Adama kuma ba musu ta bi shi, amma ba wai don ranta yana so ba. Sai dai kamar yadda ta saba, murtuke fuskarta da rashin maida mishi da martani. Haka ta yi wannan karan ma. Anwar dai shi ya kiɗan shi kuma ya rawar shi, amma duk da hakan fa ya gamsu sosai fiye da in yana tare da Nazifa. Ya tabbata Adamin shi ko a cikin mata daban take. Wannan fannin a nan ne kuma ya ga hoton shi na ƙyale ta da yi har tsawon wata 5. Bayan shekara 2, Anwar ya buɗe tamfasesiyan plaza da ya gina mai suna AMB ban kuɗi. Sosai yake ganin kuɗi a duk abin da ya sa a gaba, da izinin Allah. Bai jima ba ya ji ana tallan wani babban fili a GRA, wanda yake mallakin wasu marayu da ake raban gado. Da yake filin mai girma ne, sai suka haɗa kuɗi shi da Musa suka saya. Amma kashi 2 bisa 3 na Anwar ne. Ana haka, babban shi Alhaji Umar Bankuɗi, baban Adama, a ƙarƙashin jam'iyyarsu suka lashe zaɓen jiha, inda ya fito a matsayin deputy gwamna. Daga nan ne kuma Anwar kasuwa ta ƙara buɗewa. Don duk wata kwangila da za ta fito daga Government House na furnitures ko building materials shi ake bawa. Bai jima ba ya fara ginin gidan shi bayan an cire wa Musa nashi fejin. Bayan wata 4 da haka, Adama ta haihu ɗa namiji, aka saka wa yaro suna Yusuf. Nazifa a wannan lokacin ta fara damuwa da rashin haihuwarta, don ko batan wata ba ta taɓa yi ba. Amma da yake ba shi ne a gabanta ba, ya sa ta mance. Nazifa tun da ta yi aure, bai fi sau 2 ta je Sokoto gurin iyayenta ba. Kwata-kwata ta watsar da su, wanda ko waya ba ta musu ba, sai in su ne suke neman ta. Zikawarta mai mata safaran magani ma, ta yanke alaƙa da ita, don cewa ta yi ba ta son harka da talaka. Kuɗi kam tana taska wajen Anwar, musamman da yanzu Allah ya ƙara buɗa mishi hanyar samu. Yawancin ƙawayen da take yi, ita ke cusa kanta jikinsu. Wasu matan abokan kasuwancin Anwar ne. Dole ta sa suke biye mata don tana da ajin shiga cikinsu. Adama kuwa abin da baya gabanta kenan, shi yasa har yau ba ta da shiƙiƙiyar ƙawa. Yusuf yana da watanni 2 kwatsam suka ji Musa zai ƙara aure. Abin da ba su taɓa tsammani ba, musamman Adama da take da ɗan shiri da matarsa Surayya. Nazifa ita ma ta yi mamakin wannan al'amari. Ba ta magana da Adama, amma don tsabar gulma haka ta shiga ɗakinta don ta ji kwakwaf. Sai kika ji Musa zai ƙara aure. Nazifa ta faɗa tana laɓe baki. Lokaci ne ya yi, Adama ta bata amsa tana mamakin shigowar ta ɗakinta. Don ba kasafai take shigowa ba, kuma in ta shigo, takalar ta tsokana kawai ya kawo ta. Wanda a gurin za ta gama ɓaɓacinta, Adama ko kula ta ba za ta yi ba, har ta fice cike da takaici. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 12. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 13 domin jin yadda ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.